Alhamdulillah, muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya bamu wannan nasara a tribunal da aka yi. Wannan abu mun ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Muna masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah sa wannan shekaru da suke gaba a yi su lafiya cikin nasara, kuma Allah ce da wannan jiha tamu gaba. Kamar su masu sarautun gargajiya wanda muke tare da su kafada da kafada muke tafiya da su, kuma ala hakika sun san tafiyar mu da su tafiya ne da muke gaba ɗaya, don ni bana barin kowa a gefe, ballantana su iyayen ƙasa. Kuma muna tare da su, muna neman addu'ar su da tabarraki a gare su domin kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Kuma alhamdulillahi dukkan haɗin kai suna bamu, kuma komai yana tafiya daidai. To alhamdulillahi, abin da ya shafi sha'anin tsaro abu ne da ya shafi ƙasar gaba ɗaya. Kuma mu kanmu nan jihar Bauchi wasu ɓangarori muna da matsalar tsaro, including ni local government ɗina, da ko jiya mun ɗan samu wani ɗan insecurity, amma alhamdulillah an yi attacking abun, kuma za mu ci gaba da bin hanyoyi da za a samu zaman lafiya da duk inda waɗannan ɓata garin suke, da goyon bayan su masu sarautun gargajiya da jami'an tsaro da suke bamu dukkan haɗin kai na gudanar da wannan hidima na tsaro. In Allah da za mu fishing ɗinsu out. Tunda kuma muna godiya wa mai girma gwamna da yake bamu dukkan haɗin kai domin a tabbatar da zaman lafiya da tsaro a ƙananan hukumomi gaba ɗaya. Ba wani kaɗai ba, dukkan mu ciyamomi 20, yakan ba da ma kuɗi specifically a yi addu'a domin a samu zaman lafiya. Wannan ya ba mu ƙwarin gwiwa, kuma muna bin dukkan sarakunan gargajiya, muna neman addu'a da manyan limamanmu da kiristoci gaba ɗaya domin Allah ƙara mana zaman lafiya. Wannan barazana da muke samu, Ubangiji Allah ya tsaye da ita haka.
A maganar kotu.
Gaskiya babu haɗi ta zarce ƙarya.
Ba wani ta baba Bala Ƙaura ja gaba ne gwamna na Bauchi.